Saboda haka shugabannin malaman ƙungiya, muna tura nasiha zuwa gare ku, babu ku babu malaman biɗa. La tujalisu ahlal biɗa, kada ku zauna tare da malamai yan biɗa. Yace fa in jalastahum, Allah ya ce masa idan ka zauna tare da su, fa haka fi sadrika shay mimma yaqulun, ya zamana ka samu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyanka cikin abin da suke faɗa, ukubibta fi nari jahannam. To Allah madaukakin sarki yana iya kifa ka a cikin wuta sanadin wannan. Idan Allah na gargaɗi wa annabinsa akan haka, yau abin da ya kamata idan kaga ana nasiha wa malamanmu na ƙungiya akan cewa su ji tsoron Allah, su daina mu'amala da malamai 'yan biɗa, a daina ganin su da furofeson da ya sanya hadisan annabi akan shakka, a daina ganin su da hotunan su tare da waɗanda suka ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, a daina kallon bidiyos ɗin su tare da wanda suke malanta suna bokanci, a daina kallon su da bidiyos ɗin waɗanda suka rusa da'awar Sheikh Mahmud Gumi suke zagin sa, a daina kallon su da yara 'yan biɗa waɗanda suke kira zuwa ga sharri akan ƙofofin wuta. To ya kamata ne ka tsaya ka kalli abin da idon rahama, ka yi ƙoƙari wannan saƙon ya isa zuwa wajensu, su ji tsoron Allah. Mu'amala tsakanin malamin ahlus sunna da ɗan biɗa har abada babu ita. Da wannan ya saka Fudail ibn Iyad, Imam al-Barbahari ya kawo, yace Fudail ibn Iyad ya faɗa, yace man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya zauna tare da ɗan biɗa, lam yu'tal hikma, Allah madaukakin sarki zai katange shi daga samun hikima. Shi yasa zaka ga malamanmu a yanzu maimakon su ci gaba baya suke ci. Me dalili? Saboda sun fara mu'amala tare da 'yan biɗa. Allah madaukakin sarki sai ya toshe fahimtarka, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da hikimar da kake da ita na isar da saƙo a da, sai Allah ya jarabce ka da wannan. Saboda haka a nisanci zama da 'yan biɗa, a nisanci zama da 'yan biɗa. Fudail ibn Iyad ya sake faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin, kada ka zauna tare da ɗan biɗa mai kira zuwa ga sharri. Fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, yace domin ina jin tsoron kada la'anan Allah ya sauka a kanka, Allah ya tsine ma albarka. Lokacin da ka je Saudiya kake rungumar ɗan biɗa, aka ɗauki hoton ku da shi kana dariya, to ana jin ma tsoron Allah zai tsine maka. Me dalili? Saboda kana karantar da sunna. Me ya haɗa ka da ɗan biɗa? Me zai sa ka rungume shi? Me zai sa ka ɗauke shi? Wannan fa manhajin magabata ne sama da shekara 1100 da ɗori. Wannan bayanan suke rubuce. So saboda haka abin da ya kamata ka duba shine ba cin mutuncin malamanku na ƙungiya ake ba, a'a, gaskiya da nasiha ake musu. Babu shakka malamanmu na ƙungiya sun samu zamiya a lokacin da suke ɗaukan bidiyo tare da 'yan biɗa, a lokacin da suke rungumansu a Saudiya, a lokacin da ake kamfen ma wani a Saudiya. Wannan kuskure ne, ba wani maganan kwana a ciki. To me ya kamata a lokacin da aka tabbatar da an yi kuskure? A tuba, a bi Allah, a kiyaye gaba. Wannan shine. Amma ba ka yi ƙoƙarin wato ainihin tasowa ka kare iya ɓarnan da ka tabbatar ɓarna ba ce wacce ba ta da madogara, ba inda mutum zai iya kare wannan ɓarnan, sai ka yi ƙoƙarin ba ta kariya, ka kuma toshe bayan Allah da sauraron gaskiyar da ya kamata su saurara domin su gyara. To saboda haka wannan zama da 'yan biɗa yana sa Allah ya tsine maka. Saboda haka muna kira tun kafin malamanmu na ƙungiya su shiga cikin wannan tsinuwa, su ji tsoron Allah, su tuba akan abubuwan da suka yi, kuma su daina tarayya da 'yan biɗa. Su daina tarayya da 'yan biɗa. Kamar yadda Fudail bin Iyad ya faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana. Kada ka zauna tare da ɗan biɗa, kada ka rungume shi, dan ina ji maka tsoron kada tsinuwa ya hau kanka. Sai ga wasu sun bayyana. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya riga ya rasu. Ƙungiya da ƙungiyanci ta kai ma matakin alkhairinsa da ya dasa shi, tilka ummatun ne yanzu karkalat. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sai gashi wasu sun turo 'yan barandansu sun zo suna magana, suna zagi, suna cin mutuncinsa da sunan bai koyar da komi ba, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alal aƙalli idan ka irga, malam ya sauke littattafai sama da 30 da wani abu. Wannan littafi da yake hannuna, Sharhu As-Sunna na Imamul Barbahari, malam ya karantar da wannan littafin daga farko har ƙarshe. Malam ya karantar da littafin Sheikh Usman bin Fodiyo, littattafai na Sirajul Ikhwan, Nurul Albab, littattafai na ko Bukhari ko Bulugul Maram wanda shugaban ƙungiya yake karantarwa a yanzu haka. Ka kawo, zaka iya kawowa? Ka faɗa mana daura da shugaban ƙungiya ya taɓa haɗawa wanda ya sauke kutubu sitta a cikinsa. Faɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya taɓa karantar da Tirmizi a ciki. Kaɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya taɓa karantar da Sunanin Nasa'i a ciki. Faɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya saka Izziya ya sauke daga farko har ƙarshe a ciki. Ka kawo mun dauran da shugaban ƙungiya ya sauke Risala, ya sauke Samaruddani. Ka kawo. Kai, ka kawo mun dauran da shugaban ƙungiya ya sauke Nahawul Wadi na farko. Nahawul Wadi, kuma Nahawul Wadi na farko da ya sauke daga farko har ƙarshe. Ka kawo dauran da shugaban ƙungiya ya saka ya gama Usulu Salasa daga farko har ƙarshe na karatu. Ka kawo. Za ka iya kawowa? Shugaban ƙungiya na da masallacinsa a garinsu, yana zuwa Abuja, akwai masallaci na herkwata. Ka faɗi littafin da ya saka wanda al'umma suke karuwa da shi, ana saka wannan karatun a Sunna TV duk sati, littafi ne da ke sakawa yake karanta daga farko har ƙarshe, ya gama wannan littafin. Shugaban ƙungiyan ka faɗu ka kawo, tunda shi mai ilimi ne, shi mai karantarwa ne. Shi kuma Dr. Idris da Allah ya masa rasuwa, shi ka ce dan taratsi ne, saboda haka suka ɗaura ka akai. Ko saboda zunzurutun ƙiyayya da ƙin gaskiya. Sakataren ƙungiyanku yana da masallaci a garinsu, yana zuwa Abuja headquarter. Ka faɗa min a cikin garinsu a Gombe, ka faɗa min masallacin da ya saka Riyadu Salihi ne ya gama daga farko har ƙarshe. Ka faɗa min masallacin da ya saka littafin Sheikh Usman Fodiyo daga farko har ƙarshe ya gama. Dan Allah ku kawo. Ka gaya min abin da sakataren ƙungiya jama'a suke karuwa da shi na littafin da ya karantar Usulus Salasa daga farko har ƙarshe. Ka kawo. Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, ka kawo. Bukhari, Muslim. Dr. Idris ya rasu ne yana karantar da Sahihu Muslim, bai gama ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya karantar da Bukhari, ya so Muslim ya fara. Ka gaya mun littafin da shugaba na ƙungiya ya buga da hannunsa da larabci ya saka yake karantarwa. Na tura muku ƙalubale, in ban da Profeso Jalo Jalingo, Allah ya kara masa lafiya, kurakuransa Allah ya yafe masa. In ban da Dr. Sani, Profeso Dr. Sani Rijiyar Lemu, a cikin malaman da kuke jingina su zuwa ga ƙungiya, ka gaya mun wani malami mutum ɗaya tak wanda ya buga littafi da larabci ya saka littafi yake karantarwa a majalisinsa. Ka kawo malamin. Malami ɗaya tak ka kawo shi, in ban da waɗannan malaman mutum biyu. In ban da su, ka kawo. Ka kawo littafin da shugaban ƙungiya ya buga da hannunsa ya saka a masallaci yake karantarwa, kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya saka Miftahu Talibi, shi ya buga da hannunsa yake karantarwa duk sati har ya rasu. Allah madaukakin sarki kabir rayuwarsa bai gama littafin ba. Mujalladi 2. Ka kawo. Ka kawo inda sakataren ƙungiya ya buga littafi da hannunsa da yaren larabci, ya saka littafin nan a cikin masallaci yake koyar da ɗalibai, ya sa a taro ɗaliban agaji ya karantar da su, ɗaliban izala ya karantar da su, ana saka karatun a Sunna TV, ana sa a Manara TV, ana sa a Izala TV, ana sa a social media ta Izala. Ka kawo wannan. Inda a sa maka bindiga ba kai saka kawo ba. Amma na dakta shine abin zagi. Me ya takasusin malaminka? Shugaban ƙungiya akan me ya takasusi? Mufassir ne shi? Muhaddis ne shi? Lugawi ne shi?
Usuli ne shi? Kawo ɗaya a ciki. Sakataren ƙungiya akan me ya takassusi? Mufassir ne shi? Lugawi ne shi? Muhaddis ne shi? Nahawi ne shi? Menene shi? Ko lauya ne shi? Kawo ɗaya a ciki. Ƙalubale zuwa ga dukkanin waɗanda suke da ƙungiya da ƙungiyanci a cikin zuciyarsu. Ga ƙalubale zuwa gare ku, shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya, muna buƙatan a kawo mana littafin da suka buga kuma suka wallafa wannan littafin, suke karantar da shi a cikin wa al'umma, waɗanda al'umma suke karuwa da shi. A ciki akwai gyaran tsarki, akwai gyaran aƙida, akwai gyaran mu'amala, akwai gyaran tauhidi. Akan shugaba mun tura ƙalubale, akan sakatare mun tura ƙalubale. A kawo mana littafin da sakatare ya buga da yaren Larabci wanda yake karantar da wannan littafin, ake sawa a Sunna TV ko a Manara TV, ake ilmantar da al'umma, 'yan agaji suna karuwa da shi, yaran ƙungiya suna karuwa da shi, a ciki sun koyi tsarki, sun koyi tauhidi, sun koyi kaza. In banda yawon wa'azin ƙasa da ake zuwa da kai da ka biya kuɗin motan da kuɗinka kuma ka je wajen domin ka saurari wa'azin. Idan an yi taro na agaji kuma kai da ka biya kuɗin mota ka je wajen taron kuma ka sayi rigan agajin da kuɗinka. Shine. So saboda haka ku tsaya a matsayinku. Muna da abubuwan faɗa fa da yawa, muna da jakunkunan da idan muka buɗe su fa za fa a ji kunya. Saboda haka mutum ya tsaya a matsayinsa. Dr. Idris ya yi iya nashi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa na ƙwarai. Dr. Idris, ni ina cikin mutanen da ya karantar da su a High Islamic, a gabansa muke Muwatta Malik. Ya koyar da mu Muwatta, ya koyar da mu nahawu. Idan babu malami ya zo har mutala'a ya mana. Yana da Islami, yana da High Islamic. High Islamic ɗin da ya buɗe ba fa malamai ya ebo ya zo ya saka kawai suke karantarwa zalla su ba, a'a, har da shi a ciki. Yana koyarwa a cikin High Islamic ɗin. Zai zo ya mana risala, zai yi Muwatta Malik da sauransu. Sai ku zo ku ce yanzu yau ba ku san takassusinsa ba, ku san ma me yayi ba. Hasali ma idan na tafsiri bai da bambanci da na ɗan Kalakato. Ka manta da tafsirin da shugabanka yake yi ko? Shi wani irin tafsiri yake yi? Da wani masdari cikin masadir tafsir yake dogaro da shi? Ka manta da tafsirin da sakataren ku yake yi ko? A ina da wani masdari cikin masadir yake kafuwa da shi? Wanne yake kafuwa da shi? To ku iya wa kanku. Allah ka tsare mu. Fudail bin Iyad rahimahullah, Imam al-Barbahari ya sake kawo maganar sai ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya rungumi wani dan bid'a domin neman ƙuri'arsa, kuma mai dan bid'an mai batarwa. Ka san akwai bambanci tsakanin malami dan bid'a mai batarwa da kuma dan bid'a gama gari. A'a, muna magana kan malami dan bid'a mai batarwa. Ya bayyana ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Ya tabbata zindiki ne. Ya bayyana ya sanya hadisan Annabi Muhammad akan shakka gaba ɗaya. Kuma a ganka kana rungumansa. A ganka kana rungumansa. To dukkanin wannan, to irinsa ake magana. Ana jin tsoron kada ka zauna tare da shi domin ana ji maka tsoron fitina da bala'i da tsinuwa ya hau kanka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya so dan bid'a, ahbata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinsa, Allah zai bata aikinsa. Yayin da kake nuna soyayya wa dan bid'a, kake rungumansa a Saudiya, kake runguman dan bid'a a Saudiya, kake runguman dan bid'a a Saudiya, kuke ɗaukan hoto da ihrami a jikinka, to babu shakka ka sani ahbata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinka. Wa akhraja nural islam min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin zuciyarka. Saboda haka kira muke yi a gyara. An yi kuskure wancan shekaran, an yabi ɗan bid'a mai rusa sunna a yanki na Koza, a yanki na Abuja, aka ce masa zakakuri ne. Muka zo muka yi magana aka ce kuskure ne. To wannan shekaran kuma sai gashi ana ta ɗaukan hotuna tare da su.
Ana yin videos videos tare da su. To shi ma in kun ce kuskure ne, babu laifi mutum ya yi laifi ya shekara guda ya sake mantawa, amma kada ku bar Saudiya ba tare da kun wato ainihin yi taraju'i akan wannan fahimtar ku wanda baku da magabaci a kansa. Kuskure ne wannan matuƙa, mu'amala da ɗan bid'a. Saboda haka Allah zai cire hasken imani, hasken musulunci a cikin zuciyarka lokacin da kake runguman profeso ɗan bid'a wanda ya sanya hadisan annabi akan shakku. Fudail bin Iyad ya ce, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, ko man jalasa ma'a sahibi bid'atin, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, duk wanda ya zauna tare da ɗan bid'a fi tariqin, a wani hanya, fa juz fi tariqin ghairihi. Idan hanya ta haɗa ka tare da ɗan bid'a, hanya ta haɗa ku, ya ce kai to abin da ake buƙata shine in yi ɗan bid'a ya biyo wata hanya, ga ka kai ma ka biyo wani hanya, to karkace ka bi wata hanya ta daban. Ko hanya ba a bukatan ka haɗa tare da shi. Malami ɗan bid'a mai batarwa ba a yin mu'amala tare da shi. Saboda haka ina jin tsoro wa malamanmu su ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku gyara wannan mu'amala, ku karɓi nasiha. Kada ku bar Saudiya ba tare da zuciyarku kun ji tsoron Allah, kun ji tsoron Allah, kun gyara mu'amalar ku ba. Ku ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gane. Saboda kaɗan bid'an da kake rungumansa, mai addinin Inyasi, mai addinin Tijjani, abin da ake buƙata shine ka masa wa'azi ya baro bid'an ya dawo sunna, ba ka je kana rungumansa ba. Wannan shine zamiyar da malaman ƙungiya suka samu, kuma muke kiransu da nasiha a gare su da su dawo kan hanya. Allah ya sa mu gane. Fudail bin Iyad ya ce, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, duk wanda ya zauna tare da dan bid'a, warithahu al'ama, to babu shakka zai gaji makantan zuci da makantan ganin gaskiya. Kuma ka duba ka ga yadda yanzu 'yan ƙungiya da kungiyanci ake fama da su. Ka karanta musu abu a littafi da hujja, su zo suna ƙaryatawa saboda sun fara ɗaukan shakal irin na 'yan bid'a. Duk wata gaskiya da suka ganta sai sun koma suna faɗa da ita. To kaga wannan shine cikakken son zuciya kenan. Allah ya datar da mu. Saboda haka shi yasa muke faɗa, kar ka yi murna haɗin kai ya zo, ka yi murna munafunci ya haɗu. Munafurci ne. Saboda haka lokacin da kaga malamin Ahlus sunna ya rungumi ɗan bid'a, malamin bid'a yana dariya wa malamin Ahlus sunna, to ka san fagen munafurci ya haɗa su. Fudail bin Iyad ya ce, wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahiba bid'atin. Malamin sunna baka taɓa samun yana runguma, yana nuna soyayya wa ɗan bid'a illa nifakan, sai dai a babin munafurci. Wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'atin. Saboda haka duk wanda ya ga ɗan bid'a ya kauda kansa a Saudiya, aikin haji ya haɗa ku, yana kira zuwa ga bid'a, sai ka kauda kai da ka gan shi, ka gwada baka san shi ba. Mala Allahu qalbahu imanan, Allah zai cika zuciyarka da imani saboda ka kyamaci mai kirkiran abu addini. Saboda haka ba a jingina soyayya wa ɗan bid'a, ba a ganin malamin bid'a a gwada masa ƙauna, ba a ganin malamin bid'a a tarere shi. Babu wannan a sunna, babu wannan a manhajin Ahlus sunna, babu wannan a tafiyan sunna, babu shi. Saboda haka malaman ƙungiya, in za ku ji tsoron Allah ku gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yunkurin runguman profeson bid'a da ya mai da hadisan annabi ahadi akan shakka, ganin videos ɗinku tare da shi, runguman ku tare da shi, wannan na tabbatar da abin da ya faru ya kawo a Ramadana ya sanya tartsatsi wa al'umman musulmi cewa fahimtarsa ne kuma akan daidai yake, kuma kuna da wannan fahimtar kenan. Saboda haka hatsari ne mai girman gaske ganin malamin sunna tare da malamin bid'a. Hatsari ne, zai sa malamin sunna, malamin bid'an nan da aka gan ku tare, zaka ƙara masa capacity, zaka ƙara masa followers, kuma zaka kawo ci baya wa sunna. Zai sa daga mubta'idun da yake kamar da shi muqtadi. A da ana nisantansa, yanzu zaka sa ya dawo ana koyi da shi. Aqidan Ahlus sunna ba abin dan bid'a, malamin yana bin su, saboda haka sai mutuncin sa ya zuba. Aqidan Ahlus sunna Ba sa yin kamfen wa 'yan siyasa a bainin jama'a a inda zai kasance su samu wani tangarɗa ta fuskar mutuncinsu. Sai malami ɗan ƙungiyan ya je ya yi, yanzu mu muka zubar da mutuncinsa ko shi ya zubar da mutuncin shi? Shi ya zubar da mutuncin kansa. Abin da ya kamata ku gane kenan. Babatu da ake ta yi akan gyara da muka yi dangane da kamfen a Saudiya, neman ƙuri'a a Saudiya. Ba za mu gushe ba, ba kuma za mu fasa faɗa ba, Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba campaign ground ba ne. Abin da ya kai ka Saudiya aikin haji ne. Kuma nasihar da jan hankalin da muke yi shine ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka, ka karɓi gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka. Ka yi kuskure kamfen da ka yi wa gwamnan garinku a Saudiya. Ka kuma sanar da gwamnanka cewa Saudiya ba a kamfen a Saudiya. Ya bari idan zai nemi ƙuri'arsa, in zai nemi mutanensa, ya bari idan ya dawo gida Najeriya ya zo ya nemi ƙuri'arsa a nan, ya zo ya yi kamfen ɗinsa a nan. Amma ba daidai ba ne wani gwamnan ma da ihrami a jikinsa yake neman ƙuri'a. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wannan aljidala fil hajj zai saukar masa da ladansa mafi girma, saboda aljidala fil hajj yana babin ma'asi fil hajj, wanda zai sa mutum dole a bayan hajjinsa ba yanka zai yi ba, tuba zai yi. Da ihrami a jikinka kana kamfen akan jam'iyyarku a daidai lokacin da akwai wanda shi ba jam'iyyar naku yake so ba, kaga ka haifar da jidali da musanya kuma da ihrami a jikinka. Sannan shari'a ta hana wannan. Mu shine nasihan da muke so ku yi musu, ku gaya musu cewa kada Saudiya ta zama wajen neman ƙuri'a, kada Saudiya ta koma wajen neman magoya baya. A'a, an tafi Saudiya ne domin a je a yi aikin hajji, to a yi aikin hajjin a dawo. Ba laifi ba ne idan an sauka hajji camp a Najeriya, idan kun dawo an sauke mahajjata, kafin a sake kowa ya tafi garinsu, gwamna ya zo ya yi kamfen ɗinsa. Amma kowane gwamna saboda neman ƙuri'a na shekaran gaba, saboda political ambition, kowane mai neman takarar gwamna saboda neman ƙuri'ansa na shekaran gaba, saboda political ambition ɗinsa na 27, zai zo ya tara mahajjata ya yi jawabinsa na siyasa, ba fa jawabin Allah ba, ba su ƙauraci Allah ba, ba su tsoraci Allah ba, su yi aikin haji almabrur ba. A'a, zai yi jawabinsa ne na maganan siyasarsu da jam'iyyarsu. Daga nan kuma sai ya ƙara wa mahajjata guziri ƙarƙashin wannan. Wara a zalika menene? Shigar da siyasa ne, neman ƙuri'a ne a bayan wannan. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan ɗan takarar gwamna ya ce ya ƙara wa mahajjata riyal 2,000, kowa a bashi riyal 2,000. Wancan ya zo da gasa shi kuma ce ya ba da riyal 1,500. Wancan ya zo ya ce duk wani mahajjaci na bashi riyal 2,000, ya ƙara akan guzurinsa. Wannan ɗan majalisan shi kuma biyo zai ce ya ba da riyal 3,000 ma kowa, ya ƙara akan guzurinsa. Saboda me? Daga nan kuma sai magana, ai mu dama a tafiyar mu da jam'iyyar mu taimakon talakawa muke yi, dama kuma muna bukatan wannan. Dan Allah, menene wannan? Wannan taimakon da take biyo baya da kamfen. Ka taimaki mutum domin ka nemi wani abu a wajensa na manfa'a na duniya, kuma ka makale da neman lahira a jikin wannan, ci da ceto ne. Al'aklu bi shafa'a ne. Ka taimake shi, ka ɓuya bayan maganan addinin, kuma kana neman wani abu na siyasarka. Political ambition ɗinka ba wanda ya hana ka kafa ta. Amma Saudiya ba wajen political baza Wato ainihin neman ƙuri'a ba ne ba. Mu nasihar mu kenan, kuma kiran mu kenan, abinda muke faɗa a gyara kenan. Kar ku buɗe wannan ƙofar wa gwamnoni, kar ku buɗe wannan ƙofar wa 'yan majalisu, kar ku buɗe wa kwamishinoni. Kowane kwamishina zai tafi Saudiya, a lokacin ne zai yi ƙoƙarin nema wa kansa ƙuri'a, a lokacin zai yi ƙoƙarin kare jam'iyyarsa, a lokacin zai yi ƙoƙarin nema wa kansa mafita a wajen talakawarsa. A nan gida me yake yi? An zaɓe shi ya aikin me? Wannan riyal dubu dubun me yasa ba a raba su tun a nan ba sai da aka je can? Me yasa? Me yasa? Idan an raba a nan ba a ba da kyautan ba ne? Da ya kamata kowane gwamna na da dama. Ai akwai jawabi da kuke yi kafin su tafi, akwai jawabi da ake yi kafin a tafi. Lokacin da ka tara wayannan mahajjata a gida Najeriya kafin jirgi ta tashi, ka yi jawabinka, ka yi musu jawabi, ka yi musu nasiha, banda sata, banda kaza, ka shigar da maganan jam'iyyanka da maganan siyasarka. Amma iyaka iyaka ka tafi Saudiya, ka je kana maganan jam'iyyarku, kana maganan siyasarku, kana maganan kamfen ɗinka. Idan an zo aka tara mutane, ka yi musu jawabinka na ƙarshe a matsayinka na shugaba a kan maganan addini, tunda batun addini ya kai ku garin. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Kai nasiha, kun yi aikin hajji, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin hajjin ku. Allah ya maimaita mana na shekara mai zuwa, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Mu ma muna neman addu'a a wajen ku. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya sa mu gama mulkin mu lafiya. Magana ya ƙare. Amma ka dawo, mu dama haka jam'iyyar mu take, mu haka tafiyar mu take, muna nan kuma za mu ci gaba da baku dama, za mu ci gaba da kaza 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 kaza. Ka yi wannan barnan da ihrami a jikinka, ka yi wannan barnan ana nema maka ƙuri'a, kuma rubabbun malamai su zo su ɓoye bayanka domin kare abincinsu, domin kare kujeransu, domin kare kuɗin da za a ba su. Su zo suna cewa ana musu hasada. Maka hasada kan mene? In maka hasada kan mene? Me zai sa maka hasada? Kujeran aikin hajjin nan an bani, hanyar da ta zo ne ban aminta da ita ba, shi yasa ban je ba. Ta iya yiwa mahala sai da aka bani kafin aka baka. Na rantse da Allah. Yawa. Kuma nasiha ta da nake magana akan cewa wasu an ebi kuɗin al'umma an yi abin nan ɗinsu. A'a, na sani akwai kujeru da gwamnati take bayarwa ma wasu shugabanni ko ma wasu ma'aikatu akan su raba. Idan ta tabbata ka tafi a ƙarƙashin wannan hanyar da ka bi hanya ne da ya dace, baka cikin zargi. Amma ina magana a nan fa nace a jihar Bauchi, ko ka san akwai mutumin da ake tunanin zai tsaya siyasa, dan siyasa ne, ya raba kujeru kusan 180 kujerun aikin haji. A ina ya samu kuɗin? Ta ya aka yi raba wayannan kujerun? Da kuɗinsa ko da kuɗin al'umma? Wannan kuɗin miliyan 8 so 180 ƙananun kuɗi ne? Ƙananun kuɗi ne? A'a, ta hannun gwamnati ya samo, ba mu sani ba. A'a, kuɗinsa ne, sai Allah. To irin wannan tafiyar ita ce nace ni ban yarda da ita ba. Da ya kamata wannan kujeru guda 180 ɗin a juya kuɗinsu miliyan 8 ɗin nan so 180, a juya su, a nemi 'ya'yan talakawa, a gina kamfani, a saka jari a ciki, a ebi 'ya'yan talakawa ko mutum 20 ne sun samu aikin yi a wajen. Kai ko shaguna aka gina guda 20 aka saka jari na hatsi kawai ana sayarwa, aka ebo 'ya'yan talakawa, aka musu interview, aka ba su jari, aka sa mai lura da su a wajen, a sa manaja, a buɗe shago, a zuba jari na miliyan 200 a wajen, ko na miliyan 100, ko na miliyan 50, shaguna 20, jarin miliyan 50. Kowane shago yana da jari na miliyan 2 ko miliyan 10, ko kuma a sa kowane jari, ko kowane shago mana da jarin 500,000. Matasa nawa da aka daga a cikin garin nan? Wannan fa shine ni abin da nake nufi. Wannan fa shine manufar da muke ci a gyara shi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.